Salamu alaikum yara yara. Waye zai iya amsa mun? Muna ta maulidi.
Salam.
Masha Allah. Masha Allah, yara na gaba na dai suna ta maulidi, su Fatima, su Mahadi ko? Eh? Yawwa, gashi nan muna ta maulidi, da fatan yara na gida kuma kuna maulidi. Me ake ci ne, Mahadi?
Maulidi.
Me kake ci? Me kake ci? Eh? Me ake ci ne, Fatima?
Kek da mive.
Masha Allah, kek da lemo. Fatima ki jiyo ko? To masha Allah, yara na gida, da fatan kuma kuna cin kek ɗinku da lemonku da abubuwa masu daɗi kamar yadda su Muhammad suke ci. Haka ne? Eh? Muhammad, za ka iya magana? To salamu alaikum yara na gida, barkamu da dawowa cikin wannan maulidi na haihuwar manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna taya ku murna da fatan kuma kuna cikin farin ciki da annashuwa da murnar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane ko Ali? Yaya ka gama maulidi ne? Eh, to ya kake ji?
Daɗi.
Daɗi kake ji? Ka gama shan naka lema?
Eh.
Ka cinye kek ɗin naka?
Eh.
Masha Allah, Ali ya ci kayan maulidinsa ya gama. Yara na gida, kuma ku ɗauko kayan maulidin ku ku ci kamar yadda yara na gabana suke cin kayan maulidinsu. Muna gode wa Allah da ya maimaita mana ranar haihuwar manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ne? Masha Allah. To biyo kan salawat ko? Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahu. To muna ba da tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko a inda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya umarce shi da ya kira family ɗinsu, 'yan gidansu, ashirarsa zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, su shaida babu abun bautawa. Ai baka ba su ji ka ba. Babu abun bautawa Aha, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
sai Allah.
Da haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kira mutanen gidansu, family ɗinsa, ashirarsa, duka zuwa ga bautar Allah. Wasu suka amsa, wasu kuma irin su Abu Lahab suka zama na ba su amsa ba. Daga nan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ci gaba da kira har zuwa waɗanda ba 'yan gidansu ba, family ɗinsu, na al'ummar musulmi gaba ɗaya, da garin Maka da na wajen Maka, ma'ana na cikin garin Maka da waɗanda kuma ba ma a cikin garin Maka suke ba ko duk manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake kira su, irin su Ta'if, irin su mutanen Madina, duka da garuruka na kusa da Maka, har ma wanda suke nesa da Maka, irin su Farisa, irin su Gafar da sauransu, ko kuma in ce kabilu daban-daban waɗanda suke nesa da Maka ba ko waɗanda suke cikin Maka. An gane ko? To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ta kira, yana ta kira, sai manya-manyan azzaluman garin Maka, sarakunan Maka, an gane ko, sai suka ga a'a, wannan ai yana ta kiran mutane, mutane suna ta zuwa gare shi, kuma su suke so a zo wajen su ko? Sai zamana shugabannin Maka suna ganin cewa ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kamata mutane su bi ba, wa ya kamata su bi? Su ya kamata a bi. An gane ko? Da haka sai suka yi ta ƙoƙarin sai sun hana shi kiran mutane zuwa ga bautar Allah shi kadai. Haka ne Muhammad? Zuwa ga bautar Allah. Ina Mike? Yawwa Ali. Zuwa ga bautar Allah shi kadai, kuma kada su shaida cewa nan Muhammad manzon Allah ne. Da haka sai suka tashi suna ta ƙoƙarin sai sun hana mutane bin annabi, sai sun ta hanyoyi daban-daban, ta hanyar azabtarwa, ta hanyar hanawa, ta hanyar kullewa, ta hanyar hana abin da ya shafi dukiya ko ƙwace dukiya ko wasu abubuwa ne, duk dai hanyar da za a matsawa duk wanda ya ce ya yi imani da Allah, ya yarda annabi Muhammad Manzon Allah ne, ba zai bauta wa gumaka ba, sai suke bi sai sun hana mutane ta ƙarfi da yaji. A haka ne ma ya yi zamana suka yi Da suka ga abin ya ƙi yiwuwa, sai suka yarjejeniyan zai zamana da su da Bani Hashim, ma'ana family ɗin manzon Allah, babu sayarwa, babu saye, babu sayarwa. An gane abin da ake nufi da saye babu sayarwa? Yanzu ba za ka je shago ba, Ali, ka je ka siyo abu? To idan kai dan gidan su manzon Allah ne, ka je ba za a sayar maka ba. An gane abin da suka ɗauka kenan, saboda sun zama musulmi, saboda annabi yana kiran mutane zuwa ga musulunci. Aka ware su gefe, ba ruwan kowa da su, ba wanda yake kai musu ziyara, ba a zuwa wajen su, ba wanda yake wasa da su, yaran su ba a wasa da su, ba a sayar musu da abu, ba wanda yake zuwa inda suke, su ma ba sa kai ziyara, ba a karɓar su idan sun kai ziyara, sannan su ma ba a zuwa musu ziyara. Aka yanke duk wata hudda. An gane ko? A wannan lokacin annabi da baffansa Abu Talib da ɗan baffansa Imam Ali ko suna nan ana ta azabtar da su da dukkanin waɗanda suka yi imani da su daga family ɗin annabi ko ba daga family ɗin annabi ba. Shikenan, a haka suka zauna har kusan tsawon shekara 3. Wasu sabida cutar da su da ake yi, manzon Allah ya tura su zuwa Habasha a kan su je can kila ko sa samu sauƙi na cutarwa da ake, sabida sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ana nan, ana nan, duk da haka ba su haƙura ba, suna ta cutarwa, suna ta cutarwa. Aka gama wannan shekara 3, su manzon Allah suka fito daga inda ya zamana aka yanke hudda da su. Duk da haka dai mutanen Makka ba su haƙura ba. Daga ƙarshe me suka yi? Sai suka ƙoƙarin sai sun kashe annabi, sai sun kashe annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A ba su kashe, Allah bai ba su sa'a ba ai a Makka ba su kashe shi ba. Za mu je. Daga nan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai Allah ya bashi, ya umarce shi da ya bar garin Makka, tunda za su yi me? Suna ƙoƙarin sai sun kashe shi, don haka ya tafi ya bar musu garinsu. Da daɗi mutum ya tafi ya bar garinsu inda aka haife shi? Ba daɗi ko? Inda yan uwansa suke, danginsa suke, inda ya saba da shi. Haka ne? Ali, a wani gari kake kai? Yanzu aka ce ka tafi ka bar Tiga, ka sake shigo, ko kuma ana so za a kashe ka a Tiga, eh, aka ce ka fita, ya za ka ji? In za ka tafi ka bar danginku, ka bar 'yan gidanku, ka bar family, ka bar dukiyanka, ka bar komai naka, ba daɗi ko? To haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka yi masa. Muhammad, a wani gari kake? Ba shi mu.
Kazaure.
Aha, yanzu aka ce ka fita ka bar Kazaure, eh, ya za ka ji? Ya to haka manzon Allah ya bar garin Makka, bai ji daɗi ba. Fatima, a wani gari kike? Ba ta muji. Ha? A wani gari kike?
Potiskum.
Yanzu aka ce ki tafi ki bar Potiskum, kake sake dawo saboda za a kashe ki, yaya za ki je?
Ba daɗi.
Ah, to haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fatima, a wani gari kike?
Kaduna.
A Kaduna. Aka ce ki tafi ki bar Kaduna, ya za ki ji?
Ba daɗi.
Ba daɗi. Fatima, eh, a wani gari kike? Eh, ko sai kin tuno?
Najeriya.
Gaba ɗaya? To masha Allah. Aka ce yanzu ki tafi ki bar Najeriya, za ki ji da daɗi? Babu daɗi. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka ce sai ya tafi ya bar garin da yake, sabida suna ƙoƙarin kashe shi. Na haka manzon Allah, na haka Allah subhanahu wataala ya ce fita ya ƙyale musu garin su. Sun san ba daɗi, amma dai tunda za su kashe shi, kada ya zauna su kashe shi, su tafi. Bayan sun taru akan sun yanke shawarar za su kashe shi, manzon Allah subhanahu wataala ya ba shi labari. Na haka sai Allah ya umarci shi da ya gaya wa Imam Ali ya kwanta a makwancinsa a wannan dare na hijira, sabida idan suka zo ba su ga manzon Allah ko kuma suka ji baya nan, idan ya fita ya tafi bai yi nisa ba, za su iya bin sa sai su kama shi ko, tunda suna da yawa, shi kadai ne. Haka ne? Da haka sai aka ce Imam Ali alaihi salam ya kwanta a makwancinsa bisa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. In ba su gan shi ba dama zai fita, amma in suka zo makwancinsa suka ga inda yake kwanciya, suka ga akwai mutum a cikin bargo, ai za su zaci shi ne ko ba za su ba hanya ba.
Eh, to za su yi ƙoƙarin su kashe shi. Na haka Imamu Ali sai ya yadda dan neman yardar Allah ko ya sai da ransa, ya ba da ransa. Inda sun zo sun afka za su kashe shi, wa za su kashe? Ba Muhammad ya gaya mana, wa za su kashe?
Imam Ali.
Aha, da sun zo kisan Imam Ali za su kashe. Na haka Allah Imam Ali ya ba da ransa fansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya kwanta a wajen, ko me zai faru ya faru. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dalilin da yasa ya bar Maka kenan, saboda suna ƙoƙarin su kashe shi, ya koma ina?
Habasha.
Ba Fatima ta gaya mana ba, Habasha ba, ai ba shi ya je.
Madina.
Aha. Fatima, ina ya je?
Madina.
Ya tafi Madina, ya hijira zuwa Madina. Manzon Allah duk kyawawan ɗabi'un nan nashi, duk sansa da suke yi, duk amanarsa, amma bai hana saboda ya ce a bautawa Allah shi kadai su yi ƙoƙarin za su kashe shi ba. Haka duk wanda ya ce zai yi addinin Allah, duk wanda ya ce zai yi addinin Allah, haka ne, da haka zai samu barazana ta cewa za a kashe shi, kamar yadda aka yi Malam Zakzaky ko? Haka ne? Ba Fatima mu gani, Fatima Abdul, haka ne?
Eh.
Ya aka yi masa?
Eh. Allah ya ce.
Ya aka yi Malam Zakzaki?
Zakzaki.
Eh, an kashe masa yaransa ko? Shi ma an harbe shi ko? Har yanzu ma ba shi da lafiya, haka ne?
Eh.
Sabida me? Sabida ya ce a bauta wa Allah shi kadai, a daina zalunci ko? Haka ne? To haka ma aka yi wa Annabi, saboda ya ce a bauta wa Allah shi kadai. Ba Fatima Bukar Mai na magani? Shi ma maza Allah saboda ya ce a bauta wa Allah shi kadai da a daina bauta gumaka, sai suka ce me?
Za su kashe.
Za su kashe shi, kamar yadda suka yi ƙoƙarin kashe Malam Zakzaki ko? Shi ma haka manzon Allah, ashe abin da ma haka yake, inda zaka bauta wa Allah to za a yi ƙoƙarin kashe ka ko? Azzalumai sai sun yi ƙoƙarin su kashe ka, kamar yadda muke gani a wannan zamani din. Ashe ba yanzu aka fara ba ko? An yi wa Annabi ma kafin malam ko? An yi ƙoƙarin kashe shi, sai dai Allah ta'ala yake kiyaye shi. Haka ne? Allah ta'ala yake kiyaye shi. To Allah sarki, Annabi ya bar Maka. Kun ce ba daɗi a ce Fatima a ce ki bar Potiskum, ya zaki ji?
Ba daɗi.
Haka manzon Allah, Allah sarki, shi ma ya tafi ya bar Maka, sabida ya tafi zuwa Madina, ya hijira zuwa Madina, ya bar garinsa, ya bar yan uwansa, ya bar danginsa, ya bar gidansu, ya bar dukiyarsa. Shi kaɗai ya fara tafiya, daga baya suka bi shi. Kafin nan kuma ita sai da Khadija ma ta rasu, matarsa, maman Sayyida Fatima. An gane ko? Dama kafin wannan lokacin ita ta riga ta rasu, sai Sayyida Fatima kawai. An gane?
Za mu ga an haifi Sayyida Fatima.
Eh, an haifi Sayyida Fatima a Makka. Bayan an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana shekara 40, sai aka haifi Sayyida Fatima da shekara 5 bayan aiko manzon Allah, ma'ana yana da shekara 45 kenan. To Allah sarki, manzon Allah ya tafi ya bar Maka. Ba daɗi ko? Haka ne? Ta shi kenan, da suka zo su kafiran Maka da suke ƙoƙarin kashe manzon Allah, da suka zo za su kashe wanda yake kwance a makwancin manzon Allah, sai suke ƙoƙari suna buɗewa, sai suka ga ai ba shi ba ne. Eh, suna buɗe mayafin sai suka ga ashe an musu wayo ko? Manzon Allah ya tafi, Imam Ali ya kwanta a gadansa ko ya kwanta a shimfiɗarsa. To ai ba Imam Ali suke son kashewa ba, suke son kashewa? Eh, manzon Allah suke son kashewa. Na haka ba su kashe Imam Ali ba, na haka sai suka tafi neman manzon Allah ina ya tafi, sai suka ba hanya inda suke tunanin ya tafi. Suna tafiya, suna tafiya dai ba su gan shi ba. An gane? Har manzon ya yi nisa, da rana ta yi, da yake da daddare fita, da rana ta yi sai samu wani waje ya ɓuya cikin kogo. An gane ko? Da suka zo kuma suna ta nema, suna abin da ɗin ba Muhammad ya gaya mana me suka gani?
A faɗa min da Hausa mu.
Abin ankabut.
Eh, abin gizo-gizo ko? Gidan gizo-gizo, yana gizo-gizo a bakin kogo, a bakin shiga kogo ɗin.
Da kurciya.
Aha, a ciki tana kwanci ko? Da haka da suka ga wannan, ba sa tunanin a cikin kogon nan zai zama akwai mutum. Inda akwai mutum, wannan kurciyar za ta zauna?
Za ta tafi. Sannan idan an shiga cikin kogo dole za a ɓata gidan gizo-gizo ko? An kawai wannan ɗin gidan shi gizo-gizon zai zama na ya lalace, za ga yanayin inda mutum ya shiga. Duk sai suka ga babu wannan, da haka ba su iya shiga cikin kogon ba.
To manzon Allah bai shiga ba.
Ya shiga, Allah da ya kiyaye shi sai ya aiko gizo-gizo. Ba Fatima ta maimaita tambayar da yara na gida. Me kika ce?
To ai manzon Allah ai ya shiga cikin tuya.
Eh, amma kurciyar bata tashi ba ko? Kuma gidan gizo-gizon bai lalace ba. Wannan ikon Allah ne don ya kare bawansa.
A cikin yake?
Eh, cikin kogon ya shiga, a bakin ƙofa sai gizo-gizo zo ya yi gida.
To jinjiri ba zai ba a iya ganin shi ba.
To ta yaya yayi kafin su zo? Ai ba zai yi ba.
Ikon Allah ne ya sa ya zo, gizo-gizo ya zo ya yi gida kafin su zo. Eh, ai ba da wahala.
Gidan ta yaya zai yi kafin su zo? Sai ya yi kwana da yawa.
A ba irin namu ba ne. Allah ne ya taimaka sai zamana ya kiyaye Annabi Muhammad dan kada kafiran Makka su kama shi su kashe shi ko? To masha Allah, daga nan bayan sun neme shi sun haƙura, sai manzon Allah ya fito ya ci gaba da tafiya har ya zamana ya isa Madina. Haka ne? Bayan ya je Madina, mutanen Madina suna son sa?
Eh.
Eh, mutanen Madina suna son sa.
Da ƙafa ya je?
Eh, lokacin ai ba mota, tafiya ƙafa ake yi.
Ko waya ma babu.
Eh, a lokacin ba sai ya zamana ya tafi.
Zai iya tafiya.
Eh?
Ai to da akwai fitila.
Sannan babu fitila.
A wancan lokacin babu mota, ba babur, ba jirgi. An gane ko?
Babu abubuwan wuta.
Na eh, babu abubuwan wuta. Na haka a ƙafa suka je suka isa Madina. Mutanen Madina suna ta jiransa. Eh?
Mutanen matan da suke so su kama shi su ma da ƙafa suka je.
Eh, da dawakai da ƙafa da waye suna ta bin sa.
Da doki.
Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya isa Madina. Mutanen Madina dama sun ji labarin ya baro Makka yana kan hanyar zuwa Madina. Na haka suka yi ta murna, suna ta jiran zuwansa. Suna ta hawa can sama kan gidaje, kan bishiya mai tsawo don su ga bullowar manzon Allah, ta ina zai zo, ta ina zai shigo Madina. Daga nan can sai wani ya hango ya ce gashi nan ya taho. An gane ko? Shikenan suka tarbe shi, suka yi murna, suka dinga waƙar dala'al badaru alaina bisamiyatil wada wajaba shukru alaina. An taba jin waƙar?
A'a.
Ba taba jin Fatima? To ita ce waƙar da mutanen Madina suka ringa rera, suna tafi, suna buga mandiri cewa manzon Allah ya zo gare su. Shikenan manzon Allah ya zama na ya koma Madina da zama.
A nan ya mutu?
Eh, a Madina ya mutu. An haife shi a ina?
Makka.
A Makka.
Kuma ya yi wafati a ina?
Madina.
A Madina. Wannan kenan. Allah sarki, manzon Allah ya bar garinsu, ya bar gidansu, ya bar 'yan uwansa. Haka ne?
Wato ƴan uwan nasa ba su kaɗai suka zo nan.
Daga baya sun biyo shi, su sai da Fatima da Imam Ali da mahaifiyar Imam Ali ta ma Fatima sunanta.
To Imam Ali a ina ya mutu?
To a lokacin sai da Fatima ta aure da Imam Ali kafin ya
Eh. A'a, lokacin tana ya ƙarama, bata girma ba.
Hmm? To a ina ta
An gane ko? A lokacin bata girma ba. Da haka sai suka taho Madina. A Madina ne ta yi aure. An gane? A Madina ne ta yi aure. Tana ya ƙarama suka baro Maka. Na'am? Haka ne. Lokacin bata fi shekara nawa? Shekara bai fi?
Huɗu.
A ya fi 4 mana.
Biyar.
Bata dai yi aure ba, ta ɗan girma a lokacin, bata fi shekara 15 ba haka.
Da
Haka ne. An gane? Ta girma a lokacin, ai tana ƙarama bata yi aure ba. An gane?
Amma to ai ba a shekara 9 ta aure ba.
A'a, ba shekara 9 ta yi aure ba.
ba ita ce.
Ba shekara 9 ta yi aure ba. Sai da Fatima salamullahi alaiha. An gane ko? To muna magana dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne, muna murnar haihuwarsa ko? Shine muke ma da labarin yanda muke ba da tarihin yanda rayuwarsa ta kasance ko? Bayan ya kira mutane zuwa ga addinin Allah, kuma sai wasu suka yi ta ƙoƙarin sai sun kashe shi. Da haka ne ya bar Makka zuwa Madina.
Madina.
Dama can kuma mun faɗa cewa shi maraya ne ko? Fatima, ya sunan babansa ma?
Ya Abdullah shine wanda ya rasu. Manzon Allah yana yaya yana ɗan ƙarami.
Ɗan ƙarami.
Fatima, ya sunan mahaifiyarsa ma? Mamansa? Eh?
Amina.
To Fatima, ya sunanta?
Amina.
Sunan mahaifiyarsa Aminatu. Fatima Yusuf ta gaya mana. Yana shekara nawa ta rasu? Yana shekara 6 ko? Shekara nawa?
6.
Yana da shekara 6 ta rasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zama maraya tun yana ɗan shekara 6. Kuma da ya girma sai gashi mutanen Makka suna ƙoƙarin sai sun kashe shi saboda ya zama annabi ko? Yana kiran mutane akan su daina bautar gumaka su koma bauta wa Allah shi kaɗai, su ce da Allah shi kaɗai ne baya da abin bauta, ma'ana ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Eh. Rasulullah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam muka ce yana da kyawawan ɗabi'u, kuma ya zo mana da
Amin.
Alƙur'ani da sallah da kyawawan ɗabi'u ko?
Da sallah. Azumi. Eh.
Kamar me? Kyawawan ɗabi'u kamar me?
Ƙur'ani.
Ani.
Ba Fatima ta gaya mana. Kamar me?
A daina yin ƙarya.
A daina yin ƙarya. Fatima, kina ƙarya?
A'a.
Da gaske?
Eh.
Yawwa Fatima, kun ga Fatima tana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba ta ƙarya. Kina faɗin gaskiya ko? In an tambaye ki zaki faɗi gaskiya? In kin yi ɓarna aka ce waye zaki ce ke ce? Ko ba kya yin ɓarnan ma?
Ba na yi.
A ko dai kina yin ɗan kaɗan? Eh? To in an ɗan yi ɓarna aka ce waye za a ce ni ne ko? Ba za a ce a ba ni ba ne, a ba ni ba ne. Haka ne? Ba a faɗa ba daidai ba, a yin ƙarya ko? Yanda manzon Allah baya ƙarya, Fatima ma ba ta ƙarya. Ba Fatima Abdullahi Tanko mu gani ita kuma me take yi? Eh, kina lalata kayan mutane?
A'a.
To manzon Allah ma baya lalata kayan mutane, shi mai amana ne ko? Yana kula da kayan mutane. Ke ma haka?
Eh.
Faɗi gaskiya dai.
Eh.
Ba kya lalatawa?
A'a.
Kuma ba kya ɗaukan abin da ba naki ba ko? Ke ma kina da amana? Eh?
Eh.
Masha Allah. Kun ga Fatima ita ma tana koyi da manzon Allah, tana da amana, ba ta ɗauka abin da ba nata ba, ba ta lalata kayan mutane. Haka ne? Da Allah mu tafa wa Fatima to. To Fatima ke, Fatima Yusuf, eh? Me kike yi irin na manzon Allah? Kina faɗin gaskiya ke ma? Ko dai kina ɗan yin ƙarya?
Ba na yi.
Ba kya ƙarya? Kuma kina dukan ganin ki? Da Allah fa, ba kya cin zali? Ba kya zali? Ba kya cin zali? Masha Allah, da Allah ta fa wa Fatima. Fatima ba ta cin zali, ba ta yin ƙarya, ita ma tana faɗin gaskiya kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi. Haka ne?
Eh.
To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo mana da mene Ali?
Ɗabi'u da wannan Ƙur'ani.
Da Alƙur'ani da kuma da sallah.
Sallah da
Kana yin sallah? Guda nawa?
Da wannan da rana wannan ana yin
Ku yi shiru mana yi faɗa mu je.
Da rana ana yin wannan raka'a wannan azahar ana yin raka'a.
Ka ɗaga saboda yadda yara na gida za su ji ka.
Azahar ana raka'a wannan huɗu.
To akwai azahar.
Azahar, eh, La'asar ita ma wannan huɗu.
Sai kuma la'asar ko? Huɗu ko biyar?
Huɗu.
A hanya?
Eh, huɗu ne.
Huɗu ne?
Eh.
To sai wace?
Sallar asuba.
Sai magariba?
He magariba ana yin uku.
To
Uku.
kawai?
Eh.
Da gaske?
Eh, magariba uku, he wannan, he isha ita guda wannan huɗu.
To. Eh. Guda huɗu.
He asuba.
Shi kenan ko? Au, akwai saura?
Asuba.
Akwai asuba ma?
Eh, raka'a biyu.
Raka biyu kacal?
Eh.
Ba sai kaɗan ba?
Eh.
Sai eh. To wacce kake
Eh, ana yin
Sallan dare.
to wacce kake yi a ciki, wacce ce ba ka yi?
Gaba ɗaya ina yi.
A Ali.
Allah.
Ba su yi maka yawa ba?
Basira.
Duka kana yin su?
Eh.
Masha Allah, kun ga Ali yana yin sallah duka guda biyar a rana dukansu. Haka ne?
Eh.
Eh, zauna sosai Mahadi. Mu tafa wa Ali. To ba Muhammad mu gani shi kuma wacce yake yi sallah, wacce ce baya yi. Da wacce da wacce kake yi? Eh?
Ba komai.
Ba wacce kake yi?
Ina yi.
Eh?
Ina yi.
A wacce dai kake yi, wacce ce ba ka yi?
Duka.
Duka kake yi? Kuma
Wasu lokacin ba na yi.
Amma wasu lokacin ba To mantawa kake yi ba ka yi?
Mantawa nake.
To.
Ko kuma ina waje.
In kana waje ba ka yi? A da Allah.
To babu inda zan yi.
gaskiya daga To ga masallaci nan?
Ba a Shahrak ba.
To idan baka unguwa inda kake can kuma ba masallaci?
Eh.
Kai Muhammad.
Idan muna haram.
To haram aya na ake sallah. Eh, babu wajen sallah haram?
Da akwai.
Ha, da inda kake akwai masallaci mana Muhammad.
To ai.
To daga yau za ka ringa yi duka ko?
Eh.
Eh?
Eh.
Kuma ka ce akwai sallar dare ma ɗazu.
Raka'a 12, 11.
Raka'a 11 ta dare?
Eh.
Kana tashi ka yi?
Mm-mm.
Me yasa to? Eh? To masha Allah. Insha Allah Muhammad daga yau zai ringa yin sallar dare da yin sallolinsa duka ko?
Eh.
Eh. Eh? To masha Allah. To Muhammad zai zama bawan Allah daga yau, zai ringa yin sallolinsa gaba ɗaya. Ba Muhammad ya mana salawatu. Ngo Mahadi. Ha? To mu ta mi wa kanmu salawat, muna yin sallah ko? Kuma muna yin ɗabi'u masu kyau ko? Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahu. Muna yin maulidin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna taya yara na gida murnar maulidi, kuma kuna taya su sosai? To mi musu bisalam.
مصطفى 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 مصطفى